Na buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Na yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Momin Mihal ta wallafa. Yau ta kama tafiyar Jibril Malaysia. Dukkaninsu ne suka yi masa rakiya zuwa airport. Duk sai da suka ga tafiyarsa sannan suka juyo gida. Suna mai yi masa fatan sauka lafiya da kuma dawowa lafiya. Ko bayan jirgin su ya sauka a can tare da masu tarbarsa yayi suna jiransa. Yana isa kuwa suka karɓi jakar kayansa suka ɗauke shi don kai shi masaukinsa. Tun a ranar da ya je ya soma abin da ya kawo shi, dan yana wanka ya huta ya fita gurin nasu. A ranar suka ci gaba da gabatar da mitin ɗin da shi a matsayin wakilin mahaifinsa. Duk inda ya so a gama komai ya juyo a washe gari bai samu ba, dan baya son wuce kwanaki 2 a ƙasar. Dole ya koma kwana washe gari. Shi ma ba su kammala ba balle ya taho. Kwana 2 kawai zaman garin ya soma isarsa. Gashi kullum yana ɗaki. Dole ya yanke washe gari zai fita amma da duku-duku. Ita kuwa Marius bata san inda igiyar ruwa ke janta ba. Mahaukacin gudu take yi da ita ko jirgi sai haka. Gashi babu damar ta buɗe idanu dan ta ce in dai ba igiyar ce ta tsayar da ita da kanta ba kar ta buɗe idanta, dan tana buɗewa igiyar za ta tsinke kuma za ta nutsa ƙasar ruwa ne ta mutu. Abin mamakin kuma duk da wannan uwar tafiyar bata ji ta gaji ba, amma dai ta san ta yi matuƙar nisa da inda ta baro. Fit ta ji igiyar ta sake ta kuma cak ta tsaya da gudun. A hankali ta buɗe idanta dan ta san sun kawo. Ita ma ƙwalluwar bakinta neman ta yi ta rasa. Ɗagowa ta yi ta kalli inda take. Farin ruwa ne tas da ya kalar bulu-bulu a cikinsa yayi tar. Mikewa ta yi tsaye a tsakiyar ruwan tana ci gaba da kallon ko'ina a ruwan. Tekun Malaysia kenan. A cikin garin Malaysia kuwa wani keɓantaccen guri ne kamar ma'aikata, kowa da na'urori a gabansa yana aikinsa. Wata na'ura ce ta kawo haske sanan ta soma wani irin ƙugi. Kusan lokaci ɗaya suka kai kallon su kanta. Zumbur duk suka miƙe tsaye suka isa gurin. Cike da ɗauki wani cikin harshen Turanci ya ce, ga mami wata ɗin nan ta fito yau, ga ta can a tsakiyar teku. Kankace me sun fara ɗibar kayan aiki da makamai suna nufar ƙofa. Ku yi hanzarin isa kafin ta cutar da wani, kuma kar ku yi yanda za ta gan ku balle ta gudu. Wani ma'aikaci ya kuma faɗa da ƙarfi. Gaba ɗaya tekun suka nufa suka zagaye shi ta nesa. Ita kam tana tsaye tana ci gaba da kallon tekun sai ji ta yi an harɗo mata wuya da igiya. Rike igiyar ta yi da ƙarfi jin ta shaƙe ta. Fusgota ta ji an yi an faɗa ta kan wani abu. Da igiyar suka janyo wuyanta zuwa bakin ruwa sosai igiyar ta shaƙe ta. Hakan ya sa ta sanya hannu ta riƙe ta. Wani daga cikinsu ne ya kawo mata sara a wuya, cikin zafin nama ta kauce ta kuma faɗawa cikin ruwan. Iyo ta soma yi da gudu a cikin ruwan don ta tsira da rayuwarta, don ta fahimci kashe ta suke so su yi. Harbin ta suka dinga yi ta cikin ruwan babu wanda ya same ta. Ganin gaba ɗaya hankalinsu sun maida shi kan ruwan ya sanya ta kuma yin tsalle ta fito a ruwan. Jifanta suka dinga yi da makamai ta dinga zille musu kamar tarwaɗa. Tashi ta dinga yi a saman ruwa. Duk dan ta tsere musu ya sa ta yi tsalle ta faɗa ɗaya ruwan da ke kallon wanda take ciki, wanda wata gada ce da ake wucewa ta raba ruwan biyu. Binta suka yi suka ci gaba da harbinta a ruwan ta kuma yo sama. Tana ɗagowa kuwa suka baza mata wani abu kamar net amma tarko ne. Masu jifanta suna ci gaba da yi, sai ta yi ƙoƙarin gocewa ta faɗa can gefen bakin ruwa. Duk yadda ta so tashi amma kasawa ta yi don ba ƙaramin jigata ta yi ba. Wuyanta ya sha ta sosai. Zuwa suka yi suka zagaye ta gaba ɗayansu. Tana jin tsayuwarsa a kanta amma ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ta riga da ta fidda ran rayuwa. Ta saddakar dole ne su kashe ta yanzu ba tare ta san me ta yi musu ba. Ba zato sai kawai ta ga ruwan yayo ambaliya, take ya fara shanye wasu daga cikinsu. Ganin haka ya sanya sauran guduwa daga gurin. A lokacin ta samu ta kuma fadawa cikin ruwan. Gudu ta ci gaba da yi a cikin ruwan. Wasu ne daban suka iso gurin don duk suna ganin abin da ke faruwa. Suna ganin shatinta a cikin ruwan. Wani abu suka harbo saitinta ya zo ya caki bayanta. Yar ƙarar azaba ta yi, har ɗauta ya yi suka fara janta sama. Dutse ta yi ƙoƙarin riƙewa cikin zafin nama ta sanya kaifafan haƙoranta ta datse abin da ya harɗo ta ɗin, sannan ta kuma ci gaba da gudun ceton rai a cikin wannan ruwa. Jiragen ruwa suka hau suka fara binta cikin ruwan suna saita ta da bindigu. Ganin hakan ya sanya ta kuma ƙaimi gurin gudun nata. Fatanta ta samu ta koma cikin ahalinta ko ta huta da wannan wahalar take sha daga fitowarta daga cikinsu. Take maganar Aurora ta faɗo mata inda yake ce mata, kuskuren da zaki tafka shi ne fita a cikin mu ki shiga cikin mutane, domin ba Za su taɓa barin ki a raye ba saboda haɗarin da suka san kina da shi a cikin su na kasancewar ki mayyar ruwa. Wata ƙara da ta ji yana nufota ya sanya ta saurin kai kallon ta gurin. Wani jirgin sama ne ya hawo saman ruwan yana yin ƙasa-ƙasa kusa da ita. Wata budurwa ce ta leƙo daga bakin ƙofar jirgin da ta ga sun zo dab da ita. Bindigar da ke hannunta ta janyo ta saita ta, take ta sakar mata harsashin bindigar. Wani irin razanannen ƙara ta saki da ya dinga amsa kuwa a gurin. Shi kansa ruwan ambaliya ya soma yi. Su ma firgita suka yi ganin jirgin nasu ya fara tangal-tangal. Da gudu suka juya suka fice daga ruwan. Ko babu komai dai sun cika burinsu na kashe ta. Ita kuwa take ta yi ƙasar ruwa. Jin tana yin ƙasa ya sanya ta yin ƙoƙarin riƙe wani dutse gamgam. Wani irin numfashi take farzarwa cike da azabar shigar bullet ɗin jikinta. Tana tsaye idanuwanta a rintse har ta ji shiru alamar duk sun tafi. Lokacin dare ya yi ma babu motsin komai. A hankali ta fara yowa saman ruwan tana cije baki har ta fito gaɓar kogi. Ƙasar da ke gurin ta fara jan jiki a ciki tana tafiya. Wani irin nauyi ta ji jelarta ta yi mata da ma jikin nata baki ɗaya. Haka ta ci gaba da jan ciki a cikin ƙasar. Ƙara ta saki jin hannunta ya fara tsatsagewa. Jelarta ma haka ta soma tsagewa kamar za ta rabe biyu. Wani bakon al'amari ne ta ji yana shigarta don ji ta yi jelarta ta rabe biyu. Ga fuka-fukan gefenta su ma sun koma. Jikinta ya fara canzawa, shi ma haƙoranta yana ta canzawa. Haƙoranta ma rarrabewa suka soma yi. Wahalar biyu ta zame mata. Azabar take sha ya sanya ta ji numfashinta ya soma hauhawa. Ƙasƙas ɗin da ta ji jikinta yana yi ya yi daidai da ɗaukewar numfashinta. Shiko Jibril da duku-duku ya fito bayan ya yi sallar asubahi, kamar yadda ya kwana da ƙudurin zai fito kafin gari ya yi haske ya zagaya, don ya gaji da zaman ɗaki kullum saboda wasu matan Turawa. Kayan sanyi ya jibga sosai a jikinsa saboda yanayin garin. Ta gaban ƙaton tekun ya biyo, don gurin zuwansa kenan a can baya idan ya zo garin. Don mutane na yawan zuwa saboda ni'imar da ke sauka a gurin mai daɗi. Babu wadatar haske a gurin, amma haka ya ci gaba da tafiyarsa. Babu zato ya ji ya yi tuntuɓe da abu, tsaki ya ja don san bai lura da shi ba. Wayarsa ya zaro a aljihu ya kunna fitila sannan ya haska abin da ke gabansa. Ido ya fiddo waje ganin mutum ne kwance cikin jini a kife kuma kamar mace ce. Da ya kalli yawan gashin kanta da ya rufe gadon bayanta tun daga kanta ba tare da tsoron komai ba ya tsugunna a daidai kanta sannan ya burkito da ita da cikin da take. Yana juyowa ta burkito ta yi yarab a ƙasan kamar babu sauran numfashi a jikinta. Gashin kanta ya rufe mata fuskar ta gaba ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin buƙatar taimako. Wayar ta sayi saurin ɗagowa ya shiga daddanna wasu lambobi. Cikin sauri bata jima tana ringin ba aka ɗaga. Ka yi gaggawar zuwa da mota ka yi min wani taimako yanzu, ya faɗa cikin harshen Turanci. Kana ina yanzu? Shi ma ya tambaya. Ina nan bakin tekun Tarwas, ka yi sauri please, ya faɗa yana kashe wayar. Sai lokacin da ya soma binta da kallo. Ido ya fiddo yana saurin kauda kansa tare da neman yafiyar Ubangiji a ransa sakamakon tozali da sanɓaleliyar mace da ya yi haihuwar uwarta. San babu komai a jikinta. Take tunaninsa ya bashi fyaɗe aka yi mata a gurin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake maimaitawa a ransa kenan. Ya rasa me yasa so hakan ya zama ado a gare su. Ga dai mace har mace amma an lalata mata rayuwa. Sam yanzu bata san inda kanta ma yake ba. Jin alamar isowar mota gurin ya maido da shi tunaninsa. Cikin sauri ya zare rigar jikinsa ya yafa mata a jikinta. Sai ya ji san baya son wannan abokin nasa ya ganta a haka. Kasancewar babba ce rigar sanyin sai ta kusan rufe mata jikinta baki ɗaya. Hular sanyin kansa ya cire ita ma ya saka mata akan nata. Yana isowa ya nuna masa ita. Cikin azama shi ma ya soma ƙoƙarin ɗaga ta. Sai dai ya yi saurin riga shi ɗaukar ta cak. Ya nufi motar da ita da tuni aka buɗe ta. A bayan motar ya shimfiɗe ta sannan ya yi ƙoƙarin jan zip ɗin gaban rigar ya zuge mata kansa a gefe. Gaban motar ya koma ya zauna. Shi ma abokin nasa ganin irin jinin da take zubarwa ya sa ya ƙara gudun motar har suka isa asibiti. Suna isa aka yi sauran karɓar ta aka yi wani ɗaki da ita inda jinin ke zuba suka fara dubawa. Alamun harbi suka gani kuma da alama har lokacin bullet ɗin na ciki. Cikin sauri suka fara ƙoƙarin shigar da ita cikin ɗakin tiyata. Wani likita ne ke sanar da shi abin da ya same ta. Dole su yi gaggawar yi mata aiki su cire shi kafin ya yi ajalinta. Jin haka ya ɗaga masa hankali sosai. Take fara shirin bin su ciki shi ma. Za su dakatar da shi ya nuna musu shaidarsa ta kasancewarsa cikakken likita. Babu musu suka bari ya bi su ciki. Shine ya zira mata rigar da za a yi mata aikin da ita. Shi ma shiryawa ya yi sannan suka fito kayan aikin suka soma aikinsu. Bayan wasu awanni sai ga ta an turo ta akan wani gado aka nufi wani ɗaki da ita. Saurin gyara mata kwanciyar yayi ganin wani likita na shirin taɓa ta. Ya lura tun suna mata aikin yake ta neman damar da zai samu ya taɓa jikinta amma bai samu ba. Juyawa yayi ya fice daga ɗakin. Shi kuwa ya jima tsaye yana kallon ta. Tarin tambayoyi ne da shi a kanta amma ya san babu mai amsa masa sai ita. Juyawa yayi daga baya ya fice dan ya je ya sallame su. Har wanda suka zo taron ya ce wa ya tafi kawai sannan ya juya ciki. Wuninsa guda a cikin Asibitin sam ya kasa fita daga ciki. Haka kawai yake jin ba zai iya tafiya ya barta ita kaɗai ba. Sam bai yarda da kallon da suke mata ba. Dan dama ya ce musu ƙanwarsa ce suka zo daga can tare da ita. Kuma sam ya katsa ya tsare kar su ce sai sun ji dalilin harbin da aka yi mata. Sai bayan da ya sallar isha'i ya ga dacewar ko ruwa a jona mata. Magana ya yi da likitoci akan a saka mata ruwa, ko da suka kawo ma shi suka bawa ya sanya mata. Jona mata ruwan ya yi, kana ya koma ya zauna. Wayarsa ce ta soma ƙara, yana dubawa ya ga abbansa ne. Miƙewa ya yi don amsa wayar a waje cike da ɗoki. Dama ya san dole ne su kira shi tunda sun ji shiru, kuma yau ɗin ya ce zai dawo. Bai yi nisa ba ya tsaya ta inda yake hango ƙofar yana yin waya. Lokacin da ruwan ya soma shiga jikinta ta soma motsawa, hannunta ne ya soma kumbura kafin ya hau karkarwa, sai kuma ya soma tsatsagewa. Saɓa ce ta soma fitowa daga jikin yatsunta kafin hannun ma ya fara. Kamar wacce aka danna wa wuta, haka ta farka a firgice. Ji ta yi kamar wacce aka jona wa shokin a jiki. Hannunta ta kalla ta ga yadda ya zama. Cikin sauri ta fusge ruwan daga jikin hannunta, take jini ya fara fitowa ta ciki. Lokaci ɗaya ta ji raɗaɗin da jikinta ya ɗauka ya sake. Hannunta take bi da kallo kafin ta dawo da kallonta zuwa jikinta. Cike da mamaki take kallon yadda jikinta ya koma irin na mutanen da take gani a wancan lokacin take zuwa bakin ruwan nan. Hannunta ta kai ta shafo fuskarta tana gwalalo idanuwa cike da mamakin canjin da ta samu. Ƙoƙarin miƙewa take yi zaune, sai dai wata azaba ta ji a bayanta ta ziyarci har ƙwaƙwalwarta, ya sanya ta yin ‘yar ƙara ta koma ta kwanta. A lokacin ya yi saurin katse wayar da yake yi, ya juya ciki ya su kwane jin ƙarar daga cikin ɗakin ta fito. Cike da mamaki ya ƙarasa jikin gadon ganin ta farka. Ruwan da ta fusge ya bi da kallo. Sannu ta tsinkayi muryarsa cikin kunnuwanta. Cikin sauri ta kai kallonta inda ta ji maganar. Ido suka haɗa da shi, gabansa ne yanke ya faɗi lokacin da idanunsu suka gauraya cikin na juna. Sai da yi saurin kawar da kai dan bai san wani abu shi tsoro ba. Ita ma a firgice ta kuma yunƙurin miƙewa ganin wanda ke gabanta. Sai dai ta kuma komawa yanda take tana rintsa idanuwa. Ƙarasawa ya yi yana gyara mata filan da kanta ke kai ganin ya karkace. Sannan ya ɗauki ruwan ya maida mata. Sai jera mata sanni yake yi. Yanzu ina ne ke miki ciwo? Shiru babu amsa sai kallo da take bin sa da shi. Na san bayan ki ke miki ciwo yanzu. Shi ma zai warke nan ba da jimawa ba kin ji? Ya kuma faɗa cike da tausayawa. Bari in kira su su kuma duba ki ko akwai wata damuwa bayan wannan. Ya faɗa yana juyawa ya fice gami da ja mata ƙofar. Bin bayansa ta yi da kallo tana jaddada shi ɗin ne. Tabbas shi ne wanda ta gani a sanda take bakin ruwan nan. To amma kuma ya aka yi ta gan shi a nan? Tukunna ma nan ɗin ina ne take ciki? Me ke faruwa da ita? Shiru ta yi tana son tunano komai sai ta ji an kuma turo ƙofar an shigo. Wanda suka shigo tare ta bi da kallo shi ma ɗagowa ya kalle ta. Sai dai suna haɗa ido ya ji tsoro ya kama shi ganin kalar nata idan kamar dai idan mage, sai dai shi har ya fi na mage ruwa. Daurewa ya kuma gwaggwada ta sannan ya ce masa babu wata matsala, ya yi saurin juyawa ya fice. Da kallo ta bi shi shi ma sannan ta dawo da idon ta kansa da ke tsaye a gabanta. Kallon jikinsa take yi tana kallon nata jikin, yanda jikinsu yake haka dai ita ma nata yake, komai iri ɗaya da mutanen da suka dinga neman kashe ta a bakin ruwan nan. Kenan yanda ta ga suna tafiya a tsaye ita ma haka za ta dawo yi saɓanin a kwancen da suke yi. Lokaci ɗaya tunaninta ya dawo tun daga fitowarta daga cikin 'yan uwanta zuwa fitowarta bakin ruwan da binta da suke ta yi har zuwa azabar da ta ja bayanta. Lokaci ɗaya komai ya dawo mata, ta kuma gane dalilin zafin da take ji a bayanta. Amma kuma shi wannan ya aka yi ta gan shi a nan duk da tayo nisa sosai da inda ta taɓa ganin sa. Shi kam kallon da take masa ne ya soma takura shi, dan duk wannan tunanin da take yi idanta a kansa yake ƙuri, kuma duk maganar da yake yi mata babu wadda ya ji ta amsa masa, ko alamar ta ji me yake cewa ɗin bai gani ba. Take tunaninsa ya bashi ko dai ta samu matsala a kwakwalwarta ne. Shi yanzu damuwarsa ma gobe yake son tafiya, gashi kuma bai san komai game da ita ba, balle ya haɗa ta da 'yan uwanta ya tafi. Sam ta ki cewa komai balle ya ji inda zai kai ta. To ko dai kurma ce kuma bebiya. Haka dai ya share abun ya ci gaba da zama a ɗakin ganin bacci ya kwashe ta. Ƙurawa fuskar ta ido yayi, sam ya kasa gane yar wace kabila ce. Ita ba baturiya ba, ba kuma balarabiya ba, kuma ba Indiya ba. Ta ɗan fi masa kama da bafulatana ma gaskiya, amma dai ya san me zai yi idan ta farka, wanda dole ne ya ji kowace ce ita. So yake ya je ya siyo mata kayan da za ta saka, don har lokacin rigar sanyin ce dai a jikinta da aka cire mata ta CS aka mayar mata da ita. Sannan yana so ya samo mata abin da za ta ci da sauran kayan amfani, sai dai baya son fita ya bar ta ita kaɗai. Ganin ta yi bacci yanzu ya sanya dole ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita. Babu kowa a harabar gurin, kamar ya je ya kira wani likitan ya je ya zauna a gurinta, sai kuma ya ga gwara ma kawai ya tafi ba tare da kowa ya san baya ɗakin ba, don waɗannan masu jajayen kunnuwan sai a hankali, musamman dai akan ɗiya mace. Jan ƙofar yayi ya kulle sannan ya fito, ya nufi ƙofa ya fita cikin sanda. Dukkan abin da yake Yi wannan likitan na lura da shi. Yana ganin ya fice ya miƙe daga inda yake zaune ya nufi ɗakin. Kai tsaye ya doshi ɗakin don ya san babu mai tuhumarsa tunda shi likita ne. Ya san ko me zai yi ma har zai gama kafin ya dawo. Tun daga baya ga yayi. Yana taɓa ƙofar ta buɗe ya shiga, sannan ya mayar ya rufe. Ƙure ta yi da kallo tun daga bakin ƙofar kafin ya ƙarasa gaban gadon. Ya tsaya yana binta da kallo. Hular kanta da ta ɗan zame ya ƙarasa cire mata yana shafa kan nata. Lokaci ɗaya ta fara motsawa. Kamar wacce aka tsikara ta buɗe idanuwanta tarwai, a kansa ta sauke idanta. Ganin abin da yake mata ya sanya idanuwanta fara rikidewa zuwa kalar tasu ta farko, wato bulo. Ƙwayar kuma ta soma yin duhu. Cikin sauri ya janye hannunsa cike da tsoro, musamman idanta da ya gani yayi mugun tsorata shi. Bai taɓa ganin mai irin wannan idan ba. Huci ta soma fitarwa mai zafi, wanda hakan ne ya kuma firgita shi. Yayi saurin yin baya yana rawar jiki. Ji yayi hannunsa ya soma zugi. Buɗe ƙofar da aka yi ta kuma tsorar da shi. Yana shigowa yayi tozali da wannan likitan da ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da shi tun zuwansa asibitin. Ganin yadda yake haɗa uwar zufa yana rarraba idanuwa ya sa ya ɗaura alamar tambaya a kansa. Gaba ɗaya alamar rashin gaskiya sun bayyana a gurinsa. Yana shirin tambayarsa me ya zo yi, sai kawai ya ga ya fice da mugun sauri. Yana fita bai tsaya ba, gaba ɗaya ya fice daga asibitin. Da kallo ya bi shi, kana ya dawo da kallonsa kanta da ta mayar da idonta ta rufe ganin shigowarsa. Gaban gadon ya ƙarasa yana kallon yadda aka birkita ta ba kamar yadda ya fita ya bar ta ba. Lokaci ɗaya tunaninsa ya bashi abin da wannan likitan ke shirin yi mata. Zuciyarsa ta farfasa ta hauyi. Dama abin da ya guda kenan. Ledar hannunsa ya buɗe ya ciro wata jaket da ake ɗorawa akan kaya ya rufe mata jikinta. Hular kan nata ya maida mata. Komawa ya zauna, ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Lokaci ɗaya ya yanke dole ne a ba su sallama su bar asibitin nan. Don zaman sa a nan ɗin haɗari ne a gare ta, musamman da ta kasance kamar ba ta hayyacinta. Dan ruwan hannunta ma ta kuma fusge shi. Yana nan zaune yana jiran ko wani likitan mai duba ta zai zo, amma shiru. Ganin har dare yayi yasa ya miƙe ya fito. Kofar ya tsaya ko zai ga giftawar wani. Cikin sa'a kuwa sai ga wani likita da alama tafiya zai yi. Tsayar da shi yayi tare da faɗa masa buƙatarsa na son a ba su sallama. Kamar wanda ke jira ya koma ciki da sauri ya rubuto masa sallama ya kawo masa takarda. Yana bashi yayi gaba. Cikin sauri ya dakatar da shi da tambayar magungunanta. Takardar ya karɓa ya zaro biro a gaban aljihunsa ya rubuta masa magungunan ya bashi. Sannan ya kuma yin gaba. Da kallo ya bi shi sannan ya koma ciki. Har lokacin idanta a rufe suke. Wayarsa ya zaro ya kira wannan abokin nasa da ya kawo sa asibiti akan ya zo ya ɗauke sa a nan. Komawa ya yi gaban gadon ya ɗauke jaket ɗin da ya rufa mata, idonsa na kallon gefe. Hannunsa na rawa ya daidaici inda zip ɗin yake ya mayar mata. Ba a fi minti 30 ba kuwa sai gashi ya zo. A lokacin ta buɗe idanuwanta, shine ya taimaka mata ta sako bayan ya bashi kayan hannunsa ya kai motar. So yake ya kama ta ta miƙe ta yi tafiya, amma kwata-kwata ta kasa taka kafar ta yi tafiya. Tafiyar ya soma gwada mata yana takawa da ita, amma kafar tata tana harɗewa, ko tako ɗaya ta kasa yi. Shi zatansa ko rashin ƙarfin jiki ne ya sanya ta kasa tafiyar. Ita kam ta yadda za ta yi tafiya kamar su ne ma ta kasa. Sakinta yayi zai yi gaba, ai kuwa sai ta tafi luwu za ta kifa. Cikin hanzari ya tare ta. Ba za ta iya tafiyar ba ne, ka ɗauko ta kawai. Abokin nasa da ke tsaye tun ɗazu a gurin yana kallon su ya faɗa cikin harshen Turanci. Shi ma hakan kawai ya ga mafita, don haka ya ɗauko ta cak ya nufi ƙofa ya fita. Abokin nasa ne ya yo gaba ya zo ya buɗe musu motar. A baya ya kwantar da ita sannan ya shiga gaba. Jan motar ya yi suka fice daga asibitin. A daidai ƙofar inda masaukinsa yake ya tsaya. Kallonsa ya maida kansa da faɗin, "Please ka yi min wannan ƙoƙarin mana. Ba na son mu wuce gobe a ƙasar nan." Kaɗa masa kai yayi. Shi ko ya buɗe motar ya kuma sabarta ya nufi ciki. Juyawa ya yi shi ma ya tafi dan dare ya fara yi. Har cikin ɗakin gadonsa ya kai ta. Akan gadon ya ɗora ta. Ledar hannunsa ya miƙa mata, ganin bata karɓa ba ya sanya ya kalle ta. Kamar yadda ya yi zato kuwa idonta yana kansa ƙam. Kai, wannan ta fiye kallo. To ko dai da wani nata nake mata kama ne, ya raya a zuciyarsa. "Karɓi ki saka kafin a kawo miki abinci," ya faɗa yana ajiye mata ledar sannan ya juya ya fita. Bin bayansa ta yi da kallo har ya fice. Sai a lokacin ne ta saki sanyayyen murmushi ta ji kuma yana burge ta. Shigowa ya kuma yi da abincin da ya yi musu oda ya kawo mata. Ganin kayan a hannunta har lokacin ya sanya shi karɓar ledar ya ciro kayan ciki. Wasu dogayen kaya ne, riga da wando kamar na sanyi kalar pink, sai kuma hularsu, sai brush da makilin, sai takalmi mara nauyi da dai sauran tarkace. Wandon ya ɗauko ya gwada sakawa sannan ya ajiye. Kana ya ɗauko rigar ita ma ya gwada sakawa sannan ya ajiye mata ganin tana kallonsa. Makilin ɗin ya saka mata a jikin brush ɗin ya miƙa mata da takalmin. Wayarsa ya zaro ya shiga message ya rubuta mata, "Ki ɗauki wannan kayan ki saka, sai ki shiga nan ki wanko bakinki ki ɗauro alwala. Sallar ko a zaune ne sai ki yi ta. Duka sallolin da ake bin ki kira masu sai ki ci abinci ki Kwanta kin ji. Mika mata wayar yayi ta karɓa, don zuwa yanzu ya gama fahimtar bata ji kuma bata magana. Bin rubutun cikin ta dinga yi da kallo, babu abin da ta fahimta a cikin rubutun. Juyawa yayi ya fice don zuwa yayi abin da yake gabansa shi ma. Sauka ta yi daga kan gadon tana rintse ido, don har a lokacin tana jin raɗaɗi a gadon bayanta. Tako ɗaya ta yi ta ji zafi ta faɗi. Komawa ta yi ta zauna don ta fahimci ba za ta iya irin tafiyarsu ba. Rubda ciki ta yi ta soma jan jiki a ƙasa har ta shige ban ɗakin. Tana shiga ta yi tozali da wani ƙatoton madubi. Ƙoƙarin miƙewa ta kuma yi tsaye. Bin jikinta ta soma yi da kallo, sai ta zaro idanu ganin yadda fuskarta ta koma kamar ba tata ba. Hannu ta saka tana shafar fuskar tata, hatta idonta ya canza, ga kuma fuka-fukan gefen cikinta su ma duka sun koma. Uwa uba kuma bindinta da ya rabe biyu ya zama irin na mutane. Sai da ta gaji da kallon kanta a madubi sannan ta soma bin ban ɗakin da kallo. San bata san me za ta yi a ciki ba. Gefe ta hango bahon wanka cike tab da ruwa. Matsawa ta yi gabansa ta tsaya tana kallonsa. Hannu ta kai ta ɗebo ruwan tana kallonsa. Saurin zubarwa ta yi jin hannunta ya ɗauka. Juyawa ta yi ta fice daga cikin ɗakin don ta tabbatar idan har ta bari ruwa ya taɓa ta to za ta koma halittar ta ce ta farko. Ta gama fahimtar ruwa ne mahaɗinta na baya. Rashin ta a ciki ne ya sanya ta komawa jinsin mutane, kuma in dai haka ne ba za ta bari ta koma halittar ta ta farko ba. Hakan ne kawai zai sanya ta cika burinta. Dan in har ta bari ta koma to shine zai fara kashe ta idan ya gane wace ce ita, kamar yadda aka so kashe ta bayan fitowarta daga cikin ruwa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika guje